Yayan Jigawa.
Yayan Jigawa, ke 'yar ina ce?
Gwaɗai.
Gwaɗai a wane gari ne Gwaɗai?
Sani a ƙaramar hukumar Gaya.
Ƙaramar hukumar Gaya.
A ƙaramar hukumar Gaya? Yanzu shekarun ki nawa?
13.
Shekarun ki 13? Kin taɓa zuwa makaranta? Yi magana mana.
Da wani sa'in in je, wani sa'in ba zan je ba, haka nake yi a garin namu.
Haba. Yanzu miliyan 1, naira miliyan 1.
Eh.
Kin ga dai shekaran ki 13. Kin ga ke kamar kwakwalwar ki ba za ta ɗauki tambayar miliyan 1 ba ko?
Miliyan?
Eh, miliyan 1. Yanzu an ce ki raba ta gida huɗu, nawa nawa zai kama?
250,000 50.
Kai, a tafa mata. Yanzu in na ce shekara guda ɗaya, kwana nawa ne ne a shekara?
360.
To fa, to a shekara 10 fa?
3,600.
To fa, lalle wannan. To yanzu mutum an ce ya shekara kamar ga kamar Kwamar Shehu, yanzu shekaransa 47.
Shekara 47?
Eh, kwana nawa zai kama?
Kaga.
Let me talk for it.
Gona gona.
16,920.
16,920?
19,620.
19,620?
47.
Shekara 47, kwanakin ka kenan Oga Shehu a duniya. To, yanzu inda gwamnatin Kano ko gwamnatin ko mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gaya ko kuma hi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da zai ga wannan bidiyo ya taimaka miki, za ki iya karatu? Eh?
Ta za ki ce eh.
Za ki iya karatu?
Eh.
To yanzu me za ki gaya sauran yara waɗanda suke a gida waɗanda ba sa zuwa makaranta?
Gaya masu zan abu su ta zuwa.
Su ta zuwa makaranta?
Eh.
Yanzu inda za a saki a makaranta, wani ɓangare, ɓangaren lissafi kike so ki karanta ko kuwa? Ko likita?
Zan yi na lissafi.
Za ki na lissafi?
Eh.
To, wai yanzu misali, sai na samu kamar a ce 7 sau 20.
Eh. Eh. 140.
A kin bi ni saurin ma ba da lissafin ba da ahiyar.
Ƙara mutum, ƙara mutum.
Tara. 9 sau 30.
9 sau 30, 270.
Kenan kenan nan.
Miliyan 5 sau 10.
Miliyan 5 sau 10 fa?
Miliyan 50.
Miliyan 10 sau 20.
Miliyan 10.
Eh, sau 20.
Miliyan 200.
To ke, kin taɓa riƙe miliyan ne kike wannan lissafin?
Ina yin miliyan.
To,
Tambayta, ku tambayta.
10,000 sau 10.
100,000.
Yanzu.
Miliyan 1, miliyan 1 a cire 350.
Miliyan 1.
A cire 350.
Hijin 900,000. Hijin 999,650.
Kai, wannan yau ka gama da kai. Ni yanzu ni wani irin tambaya kin kure ni. Me ya kamata in tambaye ki? To yanzu ki roƙo ga mai girma gwamna.
500 sau 10 nawa ne?
5,000.
Ba wahala wannan, wannan mai sauƙi ne. Yanzu.
10 sau 30.
300.
30 sau 100.
3,000.
3,000 sau 30.
90,000.
To, 90,000 sau uku.
90,000 sau uku, 270.
Kai, wannan 270,000 sau uku.
270,000.
Sau uku ba?
810,000.
Wallahi wannan yarinyar ta gama da mu. To, yanzu ga wata malamar gona ta taho gona.
Eh.
Yanzu amfanin gona.
Eh.
Misali, in yayi wata 3, in yayi wata 2 da kwana 15, Kwana nawa kenan iya duniya?
75.
To, yanzu ki roƙi mai girma gwamna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ciyaman na Gaya Local Government, Alhaji Dr. Ahmed Tashi, su taimaka su saki a makaranta, saboda kin ga kwakwalwanki ta fi 'yan jami'a ma. Su ɗau nauyin karatunki, ke baki da gata wanda zai taimaka miki ki karatu. Don Allah ki roƙe su su taimaka miki. Da su Kabiru Gaya, da su Abdullahi Mahmud Gaya kuɗi, su taimaka miki ki karatu. Ke dai 'yar gwaɗayi ce a mazaɓar Shagogo, a mazaɓar Shagogo, a Gaya Local Government. Su taimaka miki ki karatu. Kina buƙatar haka? Yanzu idan ka samu 7 sau 7.
49.
Wannan kin gama da ni. Eh, Oga Shehu, mata tambaya da Allah, ni na kasa.
1,200 sau 10.
12,000.
Za ta ɓata lokaci, za ta baka ansa.
3 sau 10.
30.
2 sau 10.
20.
To wannan ai ba wannan mai sauƙi ne. Ka ce a miliyan 1 ba cire 350 ta gaya ma.
Ba da ansa balanta.
Wannan. To amma ke yanzu kwakwalwarki ce take ba da wannan ansar ko kuwa? Haka Allah ya baki wannan hikimar?
Miliyan Na zuwa.
Kirgawa kike yi?
Miliyan 1 a raba ta sau 15.
Miliyan 1 mutum 15. Nawa za a raba? Kaga 60 60. 60 sau 15 kaga 900 ko? He 100, 65 biyar. 65 biyar hinjin he 22. 66 hida he 10,000.
Ta yi raguwa.
Eh, 10,000 he 600 hida. 600 hida, 650 50, 660 60, 665, 665 sau 10 da 70 sau 5.
No.
675.
Haka ne.
Haka yake.
Wallahi haka ne.
Ka gane lissafin da dai?
Amma shekaran ka nawa?
Lissafin da dai.
13.
Me sunanki?
Lissafa ɗan ɗari ɗari.
Saratu ko?
Sannan ta kawo goma goma.
Saratu.
Sai ta kawo sauran da suke kawo kuma sai ta rarraba su.
Eh, haka take.
Me sunanki? Saratu ko? Ce Saratu, me sunanki?
Eh.
Sunanki me?
Saratu.
Yawwa.
Bayan Jigawa haka suke yi.
Uwayen Jigawa?
Eh.
Ke dai Allah ya baki hikima. Ke kwamfuta ce. In dai lissafi ne ke kowane iri ne a zo wurinki kawai. Ba calculator kuma ba aji kika koya ba. Allah ne baki wannan baiwar.
Eh, da wata ran ne da nake zuwa makarantar boko mu, wani malamin makarantar boko mu ne yake faɗa, yake tambayar 'yan makarantar boko wani abu ɗaya har sau ɗaya.
Aje ƙafanki.
Ne yake faɗa, ni ma ina faɗa da yake ina faɗa, ya daina faɗa, yake tambaya ta in ɗirga mar da yake ɗirga mar. Da nake ɗirga mar a haka nake yin lissafin.
Haba, haka kika koya. Ya zama ɗalibin ki. Malamin ya kika zama kina koya masa kuma. Nahi bai kwari ba.
Shi wani malami ya kuma ce sai masa Suleiman a unguwar bawar mai yake shan gaya.
To.
Ƙofar Kano ne gidansu.
A ƙofar Kano? Yanzu dai an ɗauki nauyin ki zaki karatu.
Eh.
Za mu sa wannan abun a duniya, in Allah ya shugabanni sun ji wannan abun, Allah ya taimaka su zo su ɗauki nauyin ki. Ke dai 'yar gwada ce a Shagogo local, a Shagogo, mazaɓar Shagogo. A Gaya Local Government.
Kano.
Eh, me ya faru kin
Ba da ya bar ni ko ina ne ma kai da
Wallahi kawai na yi notice tana tunanin wani abu ne.
wurin mutane Da ya bar ni ma zuwa zan guri.
Ko ina za baki zaki je ki karatun ki.
Ta wuce fa haka, ta ga in je ta ce me ya faru kin zauna ke shiga.
Ba karatu ba,
Ko karatun ma za ki je.
Inda ta gaya mata wallahi za ta
Ko Kano ne za ki zuwa karatu.
Eh.
Wallahi. Kar ka je.
Yanzu in na ce miki 8 sau 10.
Kawai ka gaya musu ne. Ba komai ba ne.
80.
80 sau 10.
800.
Inda ta ba da amsa, ta ga mata me ga damuwa.
Shikenan dai.
Za ta iya ba ta magani.
Imrana, kai ma kai wani abu za ka iya.